Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mira, kashi na 38 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Wallahi ƙawata ta kira ni ta ce mini na faɗa miki Badiya ki fita sabgar malamin nan da ta haɗa ki da shi, ashe mayaudari ne ba malamin ba ne. Ya damfari jama'a ya gudu da kuɗaɗensu ya bar Zaria. Badiya ta ce mutumin da ya min aiki na kuma ga aikin yayi shi ne za a ce mayaudari? Kin san yadda muka fara zama close da Musharraf kuwa yanzu duk saboda aikin da malamin nan ya yi min? To ke abin da baki sani ba, wancan satin ba na ce zan je Bichi ba na samu yin tabbas ba. To Zaria na je wajen malamin don ma ki jin gaya miki. Sosai gaban Hasina ya faɗa a ranta ta ce shi kenan ta bani ta lalace yanzu Badiya ta je harkun malamin ta kenan a Zaria. Badiya ta wani kwaɓe baki ta ce, kuma kallon ki kawai nake, za ki wani ce min malamin ƙawarki ne bayan ashe malamin ki ne da shi kike harka har hoton ki ya nuna na nuna masa kuma ya ce min aiki kwastoma ce ta gaske, ya ce min kun fi shekara 7 tare yana miki aiki. Hasina ta ji kamar ƙasa ya tsage ta shige tsabar yadda ta gigice har hakan bai ɓoye a fuskarta ba sai zara ido take. Ramla dai ta kwaɓa baki tana kallon Hasina irin maganin ta kenan. Badiya ta ce, to ni duk ba wannan ne a gabana ba, bari kawai in je in kira shi kan lokaci ya ƙure in shiga uku don in har aka kore ni a makaranta komai zai iya faruwa da ni. Har fa Dr. Musharraf ya ce min zai min hanyar samun aiki a babban asibiti. Kafin nan ni kuma na san duk yadda zan bi mu yi aure. Kuma ya ce min fa har ƙasar waje za a iya ɗauka ta aiki. Tana faɗin haka ta fashe da kuka ta miƙe ta wuce ɗaki ta kulle ƙofa. Hasina ta ɗaura hannu a ka tana kallon Ramla ta ce na shiga uku na lalace Ramla. Ban san iyakan me Malam Dauda ya gaya mata ba akan alaƙata da shi. Na shiga uku na lalace. Ramla na hararar ta ta ce, ba dai ke bakinki baya tsaya waje ɗaya ba ko ba komai sai ki ta surutu maganin ki kenan. Bayan magariba Mira ta fito ƙofar gida ta dalilin kiran da Mahir ya mata har a sannan ba ta gama warkewa daga ɗaurewar kan da ta shiga ba na abin da Badiya ta yi mata ɗazu a makaranta. Gaba ɗaya a sanye ta yi na ranar. Ɗan shayin da take iya sha ma ita idan ta dawo daga jarabawa yau ba ta sha ba. Hakanan ta wuni sai dai ta sha ruwa ta zauna inda ta saba. Duk sanda yayin nata suka zo a nan take zama. Mahir dai sai kallon da yake cikin sanyin murya ta ce ina yini. Maimakon ya amsa sai ce waye. Me ya faru ne Mimi? Gaba ɗaya na ganke cikin damuwa. Cike da damuwa ya yi tambayar nan da nan hawaye ya ka idanta. Kusan sati 4 kenan bai ga hawayenta ba duk da a sati 4 nan bai fi sau 5 ya zo wajenta ba. Hankalinsa ya tashi ganin hawayen nata ya yi fesin ɗinta a rikice yana tambayar ta me ya faru? Cikin rawar murya ta ce sun kama Sista Badiya tana satar amsa a jarabawa. Shi ne da ta ga haka sai ta jefa min takardar da take satar amsa. Bai san sanda ya miƙe tsaye ba yana kallon ta babu ko kyaftawa. Ta fashi da kuka tana goge hawayenta da hijabin jikinta. Da wani yanayi ya ce, ta wurga miki takardar. Ta wurga miki takardar ta yaya? Sannan me ya faru bayan haka? Ta ɗaga kai ta kalle shi a hankali ta ce, ashe security ta ga abin da ta yi da kuma course mate ɗina da ke bayana duk sun ga sanda ta yi hakan sai suka gaya ma lecturers ɗin. Mahir ya sauke ajiyar zuciya ya koma ya zauna bayan 'yan sakanni ya ce, amma kin ga jarabawar Mimi? Kin gama ta? Ta yi shiru tana kallon sa ya ce, ko ba ki gama ba? Cikin sanyin murya ta ce, na yi Na rubuta abin da na iya tunawa, amma fa yaya an cike mata fom ɗin kuma ta bar ID card ɗinta ta gudu daga hall ɗin. Don Allah idan da abin da za ku iya yi kar a kore ta, ba abin da za ku iya? Ka san fa kora ce idan aka kama mutum yaya. Mahir ya mata wani kallo ya ce, to ke ina ruwankin an kore ta ɗin da bata samu ta jefa ki a ciki ba, shi ne kika samu bakin magana? In ma babu wanda ya ga sanda ta yi hakan, kin zata ke ma ba za a sake cike fom ɗin a kore ku tare ba ne? Ni dama tun farko na ce makaranta ba ta Badiya ba ce, ban san me yasa aka dage sai ta yi karatu ba, zuwa makarantar nan ba nata ba ne. Ƙila yanzu da aka kore ta, yanzu fa kusan kora ta huɗu kenan da aka taɓa mata a makaranta. To yanzu kowa sai ya haƙura ce ba sai lallai ta yi karatu ba. A fara nema mata wanda zai lallaɓa ya aure ta. Ita dai Mira ba ta ce komai ba. Ya ce, na san baki ci abinci ba. Ta daga kai ta kalle shi sai kuma ta sauke ajiyar zuciya. Ya miƙe ya ce, mu je in saya miki abin da za ki ci. Ta ce ai Ummi ba ta ɗakin, tana makaranta. Kuma ƙofar a buɗe take. Ya ce ba ta baki spare key ɗin ɗakin ba ne? Kawai ki je ki kulle mu zo mu tafi. Mira ta miƙe ta wuce ciki ta kulle ƙofar sannan ta fito. Zaune ta same shi cikin mota yana jiranta. Ta ƙarasa ta buɗe gaba ta shiga motar. Har suka bar eriyar gaba ɗaya Mahir na jinjina abin da Badiya ta yi a ransa, shi bai taɓa ganin shaiɗaniya cikin siffar mutum ba kamar Badiya. Za ta iya zuwa wani yanayi da za ta yi shaiɗancin ta kai kanta tsaye ba ta ji. Ya girgiza kai cike da takaici, can ya juya ya kalli Mira da ta yi shiru tana tunani ita ma, ya ce, wato tana ganin an kama ta sai ta fita da gudu daga hall ɗin. Mira ba ta san sanda ta yi murmushi ba bayan ta tuna yadda Badiya ta gudu daga hall ɗin. Mahir har ya mance rabon da ya ga murmushinta, lokaci ɗaya jikinsa ya yi sanyi, ya yi fatan dama za ta ci gaba da murmushi har abada. Mira ta kasa kwantarolin kanta ta fashe da dariya tana kallonsa ta ce, yaya dama na so ka ga yadda ta yi tsalle ta dire daga hall ɗin. Kuma fa ranar farko da muka fara jarabawar wannan Dr. Musharraf ɗin ya kama ta da waya tana satar amsa, amma ya ɓoye ya amshe wayar ba tare da kowa ya kula ba. Mahir da ke sauraron ta ya ce akan wane dalili ya rufa mata asiri? Ya ganta da satar jarabawa, wane lecturer ne shi? Mira dai ta yi shiru. Mahir ya ce, to ke me yasa ma kuka zauna waje ɗaya da ita? Mira ta kalli shi ta ce kawai tun farko ranar farko a nan muka fara jarabawa na ga ta zauna gefena. Shi ne kullum take zama a kusa da ni. Mahir ya girgiza kai ya ce sai ta je ta gaya ma waɗanda suka dage sai ta yi karatu abin da ta aikata ranar jarabawa ƙarshen ta. Ya kamata ta tafi ta koyi ɗinki. Mu dai ba in dai ba a samu wanda zai aure ta ba yanzu. Mira ta ce ai kai ma za ta gaya maka abin da ya faru yau. Ya ce saboda me za ta gaya min? Ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce ba ka maida ta gidanka yanzu ba, kaga kai za ta fara gaya ma kafin kowa. Juyawa ya kalle ta da sauri. Lokaci ɗaya ya maida idonsa kan titi cike da mamakin yadda ta yi. Ta san Badiya na gidansa. Bayan 'yan sakanni ya ce wa ya gaya miki tana gidana? Mira ta ɗan yi murmushin ƙarfin hali ta ce to ai ba wani abu ba ne don tana gidanka tunda 'yar uwarka ce kuma 'yar uwarka ta jini. Mahir bai ce mata komai ba saboda baya son ya yi magana ya ci gaba da wannan maganar. Ya yi fakin inda yake son siya mata abinci sannan ya juya ya kalle ta a hankali ya ce mu je. Ta girgiza kai ta ce zan jira ka nan yaya. Ya ce saboda me? Ta jinginar da kanta jikin kujerar mota ta ce na gaji. Ya gyaɗa kai ya ce to me zan siya miki? Ta ce komai. Bude motar ya sauka ya wuce ciki ta bi shi da kallo babu ko kyaftawa.
Share maganar da ya yi mata ta ƙarshe da ta yi mai na ƙarshe, abin ya mata ciwo. Shirin da ya mata ya nuna Badiya ‘'yar uwarsa ce da jini. Ƙarfe 9 saura Mahir ya ce Mira a hostel. Ta buɗe motar ta sauka riƙe da ledar abinci da ya siya mata. A hankali ta ce, "Sai da safe." Ya kiɗa mata kai yana kallon ta. Dan tun da suka bar wajen siyan abinci ta zama shiru-shiru. Za ta juya ta wuce ciki ya ce, "Dakata Mimi." Juyowa ta yi ta kalle shi, ya yi ƙasa da murya ya ce, "Yaya project ɗin naki?" Ta ce, "Na gama, ranar Monday zan yi submitting." Ya ce, "Okay, kar ki kashe wayarki, zan kira ki anjima." Ta gyaɗa mishi kai sannan ta juya ta shiga ciki, ya ja mota ya kama hanyar gida. Mahir na isa gida ya tadda Badiya kaɗai zaune a falo. Har ya shigo tsakiyar falon ba ta sani ba don ta yi nisa cikin tunani. Ta saka wancan ta warware, duk nan neman mafita take da ma cakwakiyar da ta jefa kanta yau. Ta kasa yadda wai yau ita ce da gaske aka kora a makaranta. Tare suke zaune da Hasina a falon, amma Hasina na jin shigowar motar Mahir ta ruga ɗakinta da gudu wai za ta je ta yi wanka. Don tun safe ba ta yi wankan ba. Mahir ya gyara tsayuwarsa yana kallon Badiya, ganin alamar ba ta san yana tsaye a kanta ba. Ya ce, "Ya jarabawar taku?" Firgi ta da daga duniyar tunanin da ta tafi, ta juya tana kallon shi. Ta ɗan sosa kai tana murmushin yaƙe ta ce, "Sannu da dawowa ya." Ya ce, "Sannu, ya exams ɗin?" A hankali ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Shi kenan kun gama kenan ko?" Ta gyaɗa mishi kai ba tare da ta bari sun haɗa ido ba, ganin yanda take muzurai, ka san ba ta da gaskiya. Ya ce, "To masha Allah, Allah Ubangiji ya ba ku sa'a, ya sa ku haye gaba ɗaya." Badiya ta take cewa komai sai sosa kai take. Ɗakin sai wuce yana shiga ya kulle ƙofa. Badiya ta miƙe ta wuce nata ɗakin ta shiga ta kulle ta zauna ƙasa ta fara shishshekar kuka ta ɗaura hannu a ka. Tun ɗazu da ta kasa cin komai tsabar tashin hankali, ko ruwa ta kasa sha. Ba ta taɓa shiga damuwa irin na yau ba, ga Hasina ba ta taimakonta a komai duk da shawarar da Badiya ta kawo a matsayin mafita. Sai Hasina ta kwaɓa baki ta ƙwale shawarar tana girgiza kai ta ce, "Ai fa na ce miki ko da uban wa kike yawo kin riga kin kora a makarantar nan kawai." Wannan kalmar ke ƙara rikita Badiya ya sa tashin hankalinta ya ninku, gashi har yanzu ba ta samu Malam Dauda a waya ba balle ta gaya mashi abin da ke faruwa. Ta kira shi har ta gaji da kiransa. Wayar ta ne fara ringing, ta ɗauka da sauri ta ga Malam Dauda da take kira ne ya biyo ta yanzu. Hannunta na rawa ta ɗaga kiran ta kai kunne ta fashe da matsanancin kuka ta hau gaya masa abin da ya faru. Daga ƙarshe ta ce, "Kuma Malam kai fa ka ce min ko da ƙaton littafi na shigo da shi babu wanda zai kama ni. Gashi da 'yan ƙananan takarda na shiga aka kama ni." Sai da suka yi minti 15 suna waya, daga ƙarshe ta ajiye wayar bayan sun yi sallama, nan kuma ta fara tunanin inda za ta samu 40,000 ɗin nan da ya ce ta ba da a yi aikin. Ita dai ta shiga uku, ko 20,000 babu akawunt ɗinta yanzu haka, gashi ya ce tana turowa cikin daren nan zai fara aikin rufe bakin duk lakcarorin da ke nan, sannan hakan zai sa a kasa koran nata. Zumbur ta miƙe ta fice daga ɗakin ta hanyar ɗakin Mahir. Ta tsaya jikin ƙofar ɗakin tana tunanin abin da za ta ce mashi, can dai ta kwankwasa ƙofar a hankali. Daidai na Hasina ta fito daga ɗakin ta sanye da kayan bacci, ta baza uban turare a jiki, tana ganin Badiya ta haɗe rai ta tsaya tana kallon ta daga sama har ƙasa. Badiya dai ko kallon inda take bata yi ba ta sake kwankwasa ƙofar ɗakin. Buɗe ƙofar Mahir ya kalle ta sannan ya kalli Hasina da ke tsaye ta wani murtuke fuska, ya mai da dubansa kan Badiya ya ce, "Ya kai Badiya?"
Badiya ta dawo gefensa ta langabar da kai ta maraidaice murya ta ce, "Yaya, dama don Allah akwai wani abu da nake son siya ne kuma ba ni da kuɗi wallahi." Ya ce, "Okay, nawa ne kuɗin?" Ta sunkuyar da kai ta ce, 50,000. Ya ce, "To zan tura miki." Da sauri ta kalle shi ta wani washe baki ta ce, "Na gode sosai yayana. Allah ya ƙara maka buɗi." Ya ce, "Amin." Juyawa ta yi cike da farin ciki ta koma ɗakinta. Hasina ta dinga kallon Mahir da yake kallon ta ya kulle ƙofarsa. Ƙofar ta nufa a fusace ta buɗe ta shiga ta tsaya tana kallon shi tana wuci ta ce, "Mahir, tun yaushe nake ce maka ina buƙatar kuɗi ka ƙi bani? Shi ne yanzu ka ɗaur 50,000 ka ba wancan gantalalliyar da sai dai ta siyi ƙwaya da kuɗin. Dama ni da ita wane ne haƙƙinsa ke rataye a wuyanka? Wane ne ya fi cancanta ka ba mu kuɗi tsakanina da ita?" Mahir ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce, "Ita ma haƙƙin nata ya kusa dawowa wuyana gaba ɗaya kamar yadda naki haƙƙin ke wuyana. Daga sannan za ki ga ita ma ta cancanci a bata kuɗin." Kallon Hasina ta dinga yi babu ko ƙiftawa tana ƙoƙarin ta fuskanci abin da yake nufi na faɗin haka. Can tana tsima ta yi ƙarfin halin cewa, "Ban fahimci abin da kake nufi ba, Mahir." A taƙaice ce, "Za ki fahimta nan ba da daɗewa ba. Dama ba na son ki fahimta da wuri sai lokacin yayi." Yana faɗin haka ya miƙe ya fita daga ɗakin ya bar ta a tsaye tana bin shi da kallo kamar idanuwanta za su fito tsabar kiɗimewa. Da daren ranar Hasina ba ta yi baccin kirki ba, da ta yi za ta farka a firgice saboda mafarkin Badiya. Daga ƙarshe ma a falo ta da ta zauna ita ba sallah balle salati. Da asuba tana jin Mahir ya fito daga ɗakin sa tsaye a korido ya ƙi ƙarasa falon ganin wutar falon a kunne. Can da ya ɗan leƙa ya hango Hasina zaune ta yi tagumi. Tunda aka kata gidan bai taɓa ganin ta tashi da asuba ba, ko ya tashe ta ta yi sallar asuba ba ta tashi, yawanci sai gari ya waye take sallarta. Yana ganin ta a falon ya nufi ɗakin Badiya ya fara nokin ƙofar ɗakin. Hasina ta daga kai da sauri jin yana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin Badiya. Miƙewa ta tana leƙa korido ɗin ta ga ya buɗe ƙofar ɗakin yana kallon ciki ya ce, "Ki tashi ki yi sallah, lokaci ya yi." Hasina ta koma kan kujera ta zauna da sauri, ita kanta ba ta san wani kalan abu take ji a ranta ba tun daren jiya, har wani zafi zuciyarta take mata tsabar tashin hankali. Mahir ya fito falon ya mata kallo ɗaya ya wuce masallaci. Ta miƙe ta hau zaga falon tana jin zuciyarta na mata tuƙuƙi. Maganganun da ya kaya mata jiya a ɗakinsa ne kawai ke yawo mata a kai. Daga ƙarshe ta shige ɗakinta tana wani murmushi. Ƙarfe 10 saura Badiya ta fito daga ɗakinta. Baccin ta ta yi har da munshari daren jiya tun bayan da Malam Dauda ya ba ta tabbacin babu wanda ya isa ya kore ta a makarantar. Sanye take cikin riga da siket sai ɗan figigin mayafinta da handbag alamar fita za ta yi. Hasina na zaune a dining area, abin duniya ya taru ya yi mata yawa. Ta yi nisa cikin sake-saken da take a zuciya na neman makanta mafita. Bata san ma sanda ta fito falo daga cikin ɗakinta ba har ta zauna kan dining chair tsabar tunani. Daga kai ta jin ƙamshin turare ya baɗe falon. Suka da ido da Badiya sai da ta ji wani mugun faɗuwar gaba. Badiya ta nufe ta ta ce, "Ina breakfast ɗin Hasina?" Wani ɓacin rai da takaici ya zo ma Hasina ruya ta dinga jin zuciyarta na wani tafarfasa, ta yi mata banza take cewa komai.